Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Turan Gini kashi na 12. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na 11 mun tsaya ne a inda Inna Zinatu take tambayan Sagir ko akwai wani abu a tsakaninsu, yayin da ya ce ba komai, in kuma akwai Sa'adat ta faɗa mata. Sai ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Na sake sunkuyar da kai na ce ba komi Inna. Ta ce to Allah yi muku albarka, ku tashi ku tafi, kuna da tafiya gobe a gabanku. Na miƙe ba tare da wani kuzari ba. Inna ta kalle ni wani iri, ya yi saurin kama hannuna ya ce to goggo, mun tafi, sai da safe. Bai sake ni ba sai da muka shiga mota ya tayar. Inna ta shiga gida, mu kuma muka nufi gida. Na so na yi masa magana tun cikin mota in tambaye shi dalilin kare ni wajen Inna, amma na lura ya sha mur, tukin da yake yi ya sa wa gaba. Bayan mun isa gida misalin 11:30 na dare, na wuce kicin na ƙara duba dambun kifi da naman da anti ta aiko mana da shi cikin kwalaye domin tafiya da su Lagos. Cikin kwalaye domin tafiya da shi Lagos. Sagir ya ce za mu bar wa John ne ya taho da su a mota. Na daɗe a tsaye tunda daman a zahiri ba abin da ya kai ni kicin ɗin kenan ba. Magana nake son yi da Sagir, amma na rasa ta yadda zan fara. Na koma falo ban iske shi ba, na wuce ɗakina. Na aje jakata da gele kenan. Ya fito daga nasa ɗakin ɗaure da towel. Na kau da kai, zuciyata tuni ta fara bugawa. Na buɗe baki na ce, Sagir. Sauran maganan ta ƙi fita. Ya matso kusa da ni ya ce, ban tari numfashinki ba Sa'adatu. Masifan na riƙe hannunki a gidan gwaggwa zaki ko? Duk da kin yi warning ɗina, ina fatan kin san cewa na yi ne domin amfaninki. Bai bani damar shaida masa ban zarge shi ba, bai yi laifi ba, godiya nake so in yi masa na rufa man asiri da ya yi. Ya koma cikin ɗaki ya rufe ƙofarsa. A wannan rana ban sami yin bacci sosai ba. Tunanin halin irin zaman da nake yi da mijina ya dame ni. Na rasa dalilin da yasa har yanzu zuciyata ta ki amince min da soyayyarsa, duk da irin kyautatawar da yake mini kuwa. Ga kuma kare ni da yayi, duk da ya san ba shakka ina cutar da shi ta hanyar kin bashi haƙƙinsa. Ko kuma dan ya san gaba ɗaya danginmu sun amince ina son sa, ina kuma yi masa ladabi da biyayya domin sun ji sun gani, shi ya hana shi ya gaya wa Inna gaskiyan al'amarin. Gani yake ba za ta yadda ba. Koya abin yake, koya abin yake. Komawar mu Lagos ma bai sa na canza ba, sai da muka shafa watanni 3 a haka. Shi ma sai ya fara nuna min shi ma shine lokacin da ya ga na ƙara ƙaimi wajen gyaran gidanmu da dafe-dafen abinci kala-kala. Na yi timetable musamman da neman sabbin littattafan girke-girke, ina gwada sabon girki kullum. Shi kuma ya daina cin abinci na, ya daina dawowa gida da wuri sai cikin dare. Yana dawowa, maganar da zai yi mini ba ta wuce kalma ɗaya biyu, ya shige ɗakinsa da takardu, sai da safe za mu sake ganin juna. Lokacin komawarsa aiki bai yi bai koma abinsa. Ni ma na nuna masa ban damu ba, hakan ya fi mini nono fari. Kwata-kwatan canzawar da ya yi bai dame ni ba, bai min zafi ba, domin zan ci mai kyau, in sha mai kyau, in yi bacci na son rai, in ɗaura duk zanin da na so, in yi ibadata da sauran karance-karance, hankali na kwance. Sagir ya rufe fayil na ƙarshe da ke kan tebur. Ya dubi agogon hannunsa, 11 daidai na dare. Bai taɓa kai wannan lokacin a waje ba. Shi kansa bai san dare ya fara haka ba. Gashi akalla sai ya samu misalin minti 40 kafin ya kai gidansa. Kansa ya ƙara sarawa, ya sa yatsunsa biyu ya danne kan girarsa. Tun wajen 8 na yamma ya fara jin ciwon kaina na ɓangare ɗaya. Ya san kuma bai rasa nasaba da yunwa da yawan tunanin matarsa da tsabar takaici. Wai duk yadda ya canza mata bai sa ta damu ta yi ladabba ta canza halinta. Dole ce ta sa ya daina cin abincin da rashin yi mata walwala. Shi kansa ba dan yana so ba, domin tuni ta shagwaba shi da cin abinci lafiyayye mai rai da lafiya. Yanzu me zai yi mata ta damu? At least ta dan nuna masa ƙauna ko na lokaci ɗaya ne. A gaskiya shi kam ya fara kai makura, watanni 6 ba wasa ba, ba yaban kai ba, ya tabbatar inda wani ne da tuni ya nemi haƙƙinsa wajen matarsa ko da tsiya kuwa. Har dai mace irin Sa'adatinsa da ya riga ya ɗanɗani zumarta, lallai wannan dauriyar ƙarawa kansa azaba kawai yake yi. Ita kuwa ko a jikinta, amma kuma yana ji yana kuma ganin reaction ɗinta, ko kallonta ya cika yi, balle hannunsa ya kai gare ta. Ita kanta ba ta iya daurewa, yana ganin dumfararta kawai zai yi, ya kore kishin da ya dame shi, ya bushe masa makoshi. In ya so ta yi ta haukarta, idan ba haka yi ba, bai taɓa gane Allah zai karɓi addu'arsa da yake yini da kwana karantawar addu'ar karantawa, addu'ar da Annabi Zakariya ya rinka yi na neman haihuwa. Yaya ma za a yi Sa'adat ta samu ciki?
Tunda shi kansa zuciya ta sa ya ji zafin kalamanta a kan darensu na farko. Har ya shiga mota, John na tuƙi, shi kuwa tunani yake yi, ga kan na ƙara masa tsananin ciwo. A yau na gama dukkan shirin bacci na, Sagir bai dawo ba. Na duba agogo, 12 saura na dare. Ba zato gaba na yanke ya faɗi. Na sake duba agogo. Kai, anya lafiya? Ko da dai bai dawowa gida yanzu sai dare. Still bai taɓa kaiwa 12 a waje ba. Me ya faru? Na riƙe kai cikin tsoro, na ce a raina, Allah ya sa ba haɗari suka samu ba, ko ma sun gamu da barayi ne oho. Hanta ta ta kaɗa don waɗannan tunani kawai. Na fara zirga-zirga cikin gida cikin tsananin damuwa. Na kai tsakiyar falo na tsaya cak, ina tambayar kaina, me yasa na damu da halin da nake zaton ya shiga? Eh, damuwa dole ne, domin Sagir dai dan uwana ne. Na shiga tunanin irin abubuwan da nake yi masa wanda na san ba daidai ba ne. Na kuma tuna irin hudubobin da aka yi mana kan ya riƙe ni amana, ni kuma in yi masa ladabi da biyayya da sauran abubuwan da suka kamata na faranta masa rai. Na tuna kuma in dai gaskiya za a faɗa, ni ke da laifi, musamman irin yadda yake nuna mini so a zahiri da kuma irin haƙurinsa. Can zuciyata ta sake tunani, anya ba so da ƙaunar ya haddasa min haka ba? Na yi saurin waigen bayana, kamar yana tsaye sai jin saƙon da zuciyata ta aika masa, kamar yana tsaye zai ji saƙon da zuciyata ta aika masa. Yau dai ta tabbata na gaji da wahalar da kaina da shi kansa da nake yi, wai don kai ya gane ina son sa, ya rama dukkan wulakancin da nake masa. A gaskiya raina da zuciyata na son haƙurarren mijina. Tuni na yi nadaman abubuwan da na yi masa, na kuma san cewa taurin kai da haukar ƙuruciya da shirme duk sun dabebaye ni suka sa ni na yi masa abin da ba daidai ba, musamman dan ne masa haƙƙinsa a kaina. Na san har ga Allah na yi laifi, idan bai yafe mini ba kuma na shiga uku na lalace. Sannan ga matsalar yin biris da bin umarnin iyayenmu, domin menene amfanin nuna zaman lafiya a fili, a zahiri ba haka ba ne? Oh oh, ni Sa'adatu na jawa kaina. Ya zama wajibi yau komin dare in roƙi mijina gafara, in shaida masa abin da ke zuciyata game da shi. Wallahi a kullum so da ƙaunarsa daɗa toho suke cikin ƙoƙon raina, sun mamaye mini zuciyata tuni, sun kuma damƙe ruhina. Ba da sauran kuzari in har ban tabbatar masa da hakan ba. Dole ne ma ya ji daga bakina. To wai me ya tsare mini shi? Allah ya tsare min masoyina da tsarewarsa, ka dawo da shi cikin iyalinsa lafiya. Ban ga ta zama ba. Alwala na yi, na fara jera na filfili, ina roƙon Allah da yin istighfari. Na nutsa sosai cikin addu'a, na ji dawowarsa da buɗe ƙofar falo. Cikin sauri na miƙe, har na kai ƙofa na ja na tsaya, domin rashin sanin abin da zan fara cewa Sagir. Ce masa zan yi zuciyata na son sa da ƙaunarsa, ko yaya zan yi? Gaskiyan al'amarin akwai nauyi, gaskiya al'amarin akwai nauyi. Bedroom ɗinsa ya wuce kai tsaye. Abun mamaki, ɗakin Sa'adatu ma buɗe yake da fitila a kunne. Ko me yasa har lokacin bata yi bacci ba? O ya dai shige bai ce uffan ba. Jiri ya kwashe shi, ya yi hanzarin dafa wani ƙaramin firij da ke ɗakin. Kofunan da ke kai suka zuba ƙasa. Na jira tsatsatsatsa. A guje na fito ɗakina, na shiga ɗakin Sagir da rawan jiki. Yadda na gan shi very pale, na firgita ƙwarai, tsoro ya kama ni ainun. Na yi saurin isa gare shi tare da kama hannunsa zuwa kan gadonsa. Na kwantar da shi, idanunsa rufe suke rub. Ya sa hannunsa ɗaya ya dafe kan girarsa. Cikin matuƙar damuwa na ce, "Ba ka da lafiya ne? Me ke damunka?" Ba tare da ya buɗe idon ba ya ce, "Ciwon gefen kai ne. Duba durowa, akwai magani da nake sha idan ya taso mini." Na ɗauko kwalbar magani, na karanta prescription ɗinta da ke manne a jiki. Na koma kansa na ce, "An ce sai an ci abinci kafin a sha. Ka ci wani abu a ofis ne?" Da ƙyar yake magana, cewa shi ya rabu da cin wani abinci. Gabana ya faɗi. Na san bai wuce matsalar da baƙin ciki na suka hana masa cin abinci. Na san bai wuce matsala da baƙin ciki na suka hana masa cin abinci ba. Ga har cuta na neman kama shi. Oh oh, Allah ka agaje ni. Nan da nan na buɗe kwalban Vitamal na zuba a cup, na taimaka masa ya jingina da matashi ya shanye. Sannan na cire ƙwayoyin maganin na bashi ya haɗiye, ya sake kama wurin ya riƙe. Na yi ajiyar zuciya na ce, "Da za ka daure ka kifa ciki in murza maka jijiyoyin bayan wuyanka. Baba na yin irin wannan ciwon, neck massage kawai nakan ga an yi masa ya samu sauƙi." Duk da azaban ciwon da yake ji, sai da ya ɗaga kansa ya buɗe ido ya ce, "Ni na mai sauƙi ne. Kina gani ba wani abu ta ɓangaren ki idan kin taɓa jikina?" Yadda ya yi maganar, wani matsanancin sansa ya ƙara cika ni, na ji kamar in ɗauke shi in goya saboda tsananin so. Kenan har ya gwammace ya kasance cikin wahala domin gudun zuciyata da ɓacin raina. Lallai Sagir ya cika gentleman. Amma wace irin amsa ya kamaci in bashi? Ga dama nan na gaya masa sirrin zuciyata ya samu siyaya. Na yi amfani da damar ta hanyar juyar da shi ya kwanta yadda nake so. Na ci gaba da murza wuyansa a hankali.
Ban tsaya nan ba, hannuwana suka kai har kan gadon bayansa da sauran dukkan gaɓoɓinsa. Na ɗauki tsawon awa ɗaya ina aikace, tun ina jin alamun idonsa biyu har numfashinsa ya tabbatar min da ya bacci ya ɗauke shi. A nan na ƙara samun damar nazartar mijina da na ƙi kwantar da hankali na fahimci irin baiwar da Allah ya yi masa. Haƙiƙa na san na zalunci Sagir, na kuma zalunci kaina. Saboda tun farko ba ni da wani dalili na rashin ƙaunarsa. Ƙauna ce ma ta yi min yawa, na yi ta ƙoƙarin daurewa. Na ja wani dogon tsaki. Al'amarin yarinta da ban haushi, na sake mai da hankali na kan santalelan mijina. Yanzu ni ke da shi, na tsaya ina shirme. Arziki na ɗaya da wata shedaniyar bata ƙwace mini shi ba. Yanzu da na fahimci kuskure na, sai in ƙara zage dantse in kula da abina, abin ƙaunata dare da rana. Kasa daurewa na yi, na mai da hannuna bisa jikinsa ina shafar lallausan fatarsa da yabawa tare da gode wa Allah da ya kaddare ni da aurensa. Na saka iyayenmu da suka tsaya kai da fata wajen haɗa mu. Na kwantar da kaina bisa bayansa, na sumbace shi tare da shafar saman kansa. Na ɗauki lokaci ina aikace don ga zato na bacci yake. Gaba ɗaya juyo ya rungume ni. Idan ka ji ana magana ko tunanin da lokacin yin su ne, a wannan lokacin ba magana, ba zargi, tunani da komai ya kau a zuciyarmu illa tunanin biyan buƙatar juna. Mun daɗe a cikin hali na ma'aurata, zuciyata ta yi ƙalfarin ciki ya cika mini ƙoƙon raina. Na ƙanƙame shi tamkar in haɗiye shi, ina shirin faɗa masa abin da ya mamaye rurina. Ya riga ni kiran sunana, na amsa cikin maƙoshina nima. Ba abin da ya fito bakinsa sai tambayar da ban zata ba, ya ce, "Me ya kawo ki ɗakina?" Na rasa amsar da zan bashi saboda cikin ɓacin rai yayi tambayar. Jin shirin da na yi ya ci gaba, "Na san ba wani abu ya kawo ki ba, illa tausayina, wanda ya sa har kika ba da kanki gare ni. Tabbas zuwa safe za ki yi da na sanin abin da ya faru tsakaninmu. Me yasa kike amincewa ki yi abin da za ki dawo kina da na sanin aikatawa, Sa'adatu?" Duk wata kalma da na tsara na shirya zan gaya masa game da tsananin sansa da nake suka ɓace. Na nemi koda kalma ɗaya ce in furta, amma ina. Maƙoshina ya kafe, wani sabon baƙin ciki ya cika ni, ya mamaye min zuciyata tare da rufe farin cikin da ya cika ni awoyin da suka shuɗe. Kafin ƙwaƙwalwata ta ba bakina izinin shaida masa sam abin da yake tunani ba hakan bane, Sagir ya zare jikinsa daga nawa. Ba tare da ya ƙara ce mini komai ba, ya juya mini baya. Turƙa shi. Ashe ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Juya min baya kawai Sagir yayi, na ji kamar in kashe kaina dan baƙin ciki da haushi. To ya nake zaton ya ji a ransa lokacin da na yi masa kashedin kai ya sake taɓa ni? Ba zan iya ce masa komi ba, don haka na lalubi rigata cikin duhu na sanya, na koma ɗakina. Ɓacin rai ya hana mini barci. Asuba na yi na yi wanka, na yi sallah, na ci gaba da lazumi. 7 daidai na safe na gama shirya masa haɗaɗɗen breakfast, na tsala adon da zai gani ya yaba, ya ja ra'ayinsa tare da fesa turare. Ni kaina na san na yi kyau matuƙa. Ina fita jin fitowarsa bayan ya gama shiryawa tsaf, na yi saurin fitowa da murmushi na ce, "Har ka shirya? Ga breakfast can na haɗa. Don Allah yau ka ci wani abu, jiya ka bani tsoro." Ya kalle ni wani iri kallon da ba zan iya fassara ma'anarsa ba. Ya kaɗa kai ya ce, "Na gode Sa'adatu, ba zan ci wani abu ba, ciwon kai ne ya yi sauƙi tun jiyan ai." Wani ƙololan baƙin ciki ya taso tun daga cikina ya cokare mini wuya. A guje na koma ɗaki, na mai da ƙofa garam, na rufe, na faɗa bisa gado, na fara kuka har sai da matashi na ya jiƙe sharkaf da hawaye. Abin ban mamaki, Sagir ko ya waigo ni, na ji tashin motarsa ya wuce ya bar ni cikin ƙunar zuciya. Cikin ƙanƙanin lokaci, Sagir ya yi mini wulaƙancin da na kasa daurewa. Ranan na yi ni ba ci ba sha. Na yi kwance tsakanin gado duk na bi na yamutsa zanin gadon. Na kasa aiwatar da komai sai tsabar tunani da tuhumar mijina ya daina ƙaunata. Tabbas na kai shi makura, al'amarin Allah kenan. Lokacin da yake mutuwar sona na tsaya hauka, gashi yanzu reshe ya juye da mujiya. Allah ya ɗauki jarabar sonsa ya dasa mana a zuciya tun kafin in faɗa masa ya sani na fitan masa a rai kwata-kwata. To amma duk da yadda nake jin Sagir a ƙoƙon raina, zan iya daure wulaƙancinsa kuwa? Me zan yi in ja ra'ayinsa? Shawarar wa zan nema? Nan take na goge wannan tunanin. Wannan yaƙi ne tsakanina da mijina. Yayin da na aje makamin da na riƙe, lokacin ne ya ga ya dace shi kuma ya ɗauka. Sai yaya kenan? Wane ne da nasara? Idan ma nasarar dole ce, shine zakara, dan ni ke ƙasa da shi. Abu ɗaya kuma da ya dame ni shine Sagir na iya daure zaman da za mu yi, ni ba zan iya daurewa ba. Komin daren daɗewa zan ɓara. Sati 2 kacal na rame na fita hayyacina. Ga wani irin mashahurin zazzaɓi da ya same ni. Dole hidimar cikin gidan Ɗungum ya koma hannun yaron gidanmu. Ganin halin da nake ciki bai sa ya canza ba na dawowa gida da yake late. Weekend biyu ya aika sakatariyarsa Tawa ta zo gida suka yi aikin kwamfuta ɗinsa. Ni ko ina ɗaki kwance muna magana sama-sama. Na ƙi kuma yadda ya san bani da lafiya balle in je asibiti. Na kuma ƙi shan magani, a nawa tunanin gara in mutu in huta da baƙin ciki. Sarai ta bugo mini waya, ta kusa sauka domin ta fara samun ɗan alamun lebo. Likitanta ya ce nan da kwanaki 7 za ta iya haihuwa. Na yi mata fatan Allah ya sauke ta lafiya. Na shafa nawa cikin da nake zaton in dai ba mistake na yi ba, ni ma cikin ne da ni. Domin ban sami yin period ɗina ba, ga wannan tsananin zazzaɓin da ya ƙi rabuwa da ni. Wannan satin ma Sagir da Tawa sun mugun daɗewa suna aiki kafin ta wuce gida. Na ga alamar har da gayya yake zuwa da ita gidan, ita kuma na fahimci take-takenta, wallahi son mijina take. Wani irin bala'in kishin ta ya turnike ni. Jikina ya ƙara ɗimewa yayin da na yi tunanin yadda zan yi idan shi ma ya nuna yana da sha'awar aurota, yana son ta. Tabɗija. Ai kuwa gara in kare mutuncina, in san inda dare ya yi mini, in nemi ya sahale mini. To da na ce haka, in ya biye mini kuma ya zan yi da cikin da nake ɗauke da shi? Cikin da tsabar wulakancin shi ya hana ya fahimci halin da nake ciki, balle ma ya san Allah ya amsa masa addu'ar da yake yi tun zamansa da Dija. Ina ma a ce Sagir na sona sanda na samu wannan cikin, ni kuwa da wani irin shagwaba da gatanci za a yi mini. To yanzu kuwa da abin ya zama haka, bai ƙaunata, yaushe zai ƙaunaci abin da na haifa? Don haka sai na san abin yi. Kwance nake sukuku a ɗaki, na idar da sallar la'asar kenan, na koma na kwanta. Ya kwankwasa, na amsa a sanyaye da kakabin dawowarsa a wannan lokacin. Ya shigo, ya daɗe a tsaye yana kallon wani ƙaton hoto na da na manna a jikin bango. Ya yi ajiyar zuciya, ya ɗan gyara murya ya ce, "Na shigo in gaya miki tafiya ta same ni zuwa Switzerland. Taron manyan daraktocin bankuna, insha Allahu gobe zan tafi. Wataƙila in samu kwana 5 zuwa 6 can. Ko akwai abin da kike so?" Lallai abin har ta kai ma zai fara guje mini? Ban ɗago kaina daga kwancen ba, na ce ba ni son komai, ka maida ni gida dai. Ya zauna bisa kujera da ke bedroom ɗin. Ya numfasa ya ce, "A gaskiya ba zai yiwu ba, kin san baba zai yi faɗa. Zan dai gaya wa John ya shigo da matarsa an jima ta rinka taya ki kwana har in dawo. Ga masu gadi nan, ga su John da Cook, tsoron me zaki ji?" Na ce, "Ba tsoro nake ba, ina gudun kar Sarai ta haihu ba ka dawo da wuri ba, in rasa zuwa ganin su." Lokacin ne ya kalle ni sosai, yayi kamar ya miƙe ya taho inda nake, ya fasa, ya daki hannun kujera ya ce, "Sa'adatu, kina sha'awar mutane su ganki a yadda kike dawo yanzu? Duk kin je me saboda sa wa rai fitina? Ke kanki kin san sai an yi ta magana. Me za ki gaya wa 'yan uwa ke daminki?" Na ƙyale shi, ban ce masa komai ba, domin duk yadda na so yi masa bayani shi ya yi causing ɗin matsalar ramata na rashin mayar mini da martanin soyayyarsa, ba zai iya ba a lokacin, balle kuma ya ji wai har da samuwar baby ɗinsa da ke tsiro ƙarƙashin marata cikin mahaifata ya daɗa haifar mini da zama yadda nake. Ikon Ubangiji, sai wayar ɗakin ta fara ringing, shine ya ɗauka. Tunda na ji yadda ya hamdala cikin murna, na tabbatai Sarai ta sauka. Duk na ƙosa ya bani wayar, garin hanzarin karɓa hannayenmu suka gogi juna. Ya yi saurin matsawa kamar ya shafi hannun mai ɗauke da cutar da ake gudu. Ni kuwa kusan da na yi da shi da ƙamshin turarensa da ya doki hancina tuni suka isar mini da saƙonni da dama a ƙwaƙwalwata ta fara caji. Nan take na ƙara zama weak. Hannun da na kafa a kunni na riƙe da kan wayar ya fara rawa. Na daure na yi wa Sadiq murna da barkar samun ya. Ya ce Sarai na gaishe ni, sun yi mata allurar bacci ne da mun gaisa. Na ce ya miƙa mata gaisuwata ya kuma shafa mini kan ɗana. Na sake miƙa wa Sagir waya, na koma na kwanta, na juya masa baya. Bayan sun gama zantawa ya sake dawowa kaina ya ce, "Congratulations." Na amsa. Ya ce, "Dole kenan in canza plans ɗina, sai dai tafiya dole ce. Ina ganin dole in tafi da Tawa domin in samu mu ƙare komi cikin lokaci mu juyo, domin in samu suna idan na dawo ana jibi suna muka wuce Kaduna, ba damuwa ko?" Tuna hawaye suka fara gangara a kumatuna. Oni sa'a, tsananin kafewa ta sa na kai mijina shimfiɗar wata. Da Tawa zai yi tafiya har wata ƙasa? Don me ba zai tafi da ni ba idan ma yana da buƙatar yin hakan? Thomas, kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya.